Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Dan Allah Umar, ka yi haƙuri, dan Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Dan Allah 'yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban gama aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata baki ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun da ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka, Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincin ki ne yake kamawa, shine ya ce bari zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya Street. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Dan Allah ka yi haƙuri mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana nan. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedani.
Burin Fatima.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za su san abubuwa a kaina. Ba fa tun muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai?
Mai wannan.
Menene? Oh, kamar jan baki ko?
Kama ne? Ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima, ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum.
Amarya, kina so ki kama mijinki da abinci, kika mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi bibita, yanzu zai manta da
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Ba ya bani hakki na aure.
Gaskiya ne ya mishi. Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama da duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami, sai dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi, na yi neman zaɓi addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa ni murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Ai Tahir.
Duk matakin da za ku ɗauka ɗauka a kansa.
Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana son na.
Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri yana nan tafi.
Anti, dama aure ta ne ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata, ko ki samu mai ci miki mutunci.
Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba.
Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Kwarai da gaske.
Maza ke ba su da mutunci. To ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu.
Ke ban sha ja miki kunne ba? Duk sanda kika ga da mutane muna magana, kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu.
Ni fa matarka ce. Kamata yi kai amfani da ƙwaƙwalwan kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke.
Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsufa da yatsunsa. A ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe, amma bayan wata 2 kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace.
Kali ka taimaka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira.
Mutuncin mace. Mutuncin mace.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honeymoon mu je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata ba ki ɓata rai.
Mutuncin mace.
Darling.
Na gaya miki kar ki ƙara kira da wannan suna. Suna na Khalid.
Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa, musamman ma daga wajen mijinta.
Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai.
Zaratan 'yan wasa Adam A. Zango, Zaharaddin Sani, Rabi Rikadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba.
To ko ya miki babban ƙarya, bari ki jin gaya miki. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, sai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki.
Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni, na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci.
Ka kuskura ka zage ta. Kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Co-producer Musa A. Rashid, shiryawa Alin Dima, Mutuncin Mace.
Malam, me ya haɗa ka da matata? Ya za ka zo ku tare mana hanya? Na tsaya a hanya, me ya haɗa ka da matata? To na rantse da Allah ya kwanan ka ya kare.
Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darekta Babangida Sa'idu, ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin Mace.
Barka da zuwa.
Ba zan amsa ba, ai ba kun.
Na san dama dole za ki fushi da ni. Amma idan kika saurare ni, na shaida miki dalilin da yasa na ce mu haɗa nan wurin, to tabbas za ki min uzuri kuma ki fahimce ni.
Babu wani uzuri da zan maka. Ko ma me kake so, ai kamata ya ka zo gidanmu yadda muka saba ko?
Iya laifin kenan da na aikata na ƙin zuwa gidanku? To a yi min afuwa, na amshi laifina.
Wai me yasa kake so mu haɗa nan wurin?
Saboda maganar ta nan ɗin ce ba wadda ya kamata mu haɗa a gida mu tattauna ba.
Wace magana?
Jamila, ina so ki san wani abu guda. Ina so ki gane cewa wannan rayuwa ta wannan duniyar ba mai ɗorewa ba ce. Sannan duk yadda kika kai da shakuwa da mutum, wata rana kwatsam kina zaune, wani abu zai zo ya raba ku da shi.
Dakata Mujahid. Ba sai ka tsaya kana kame kame, me kake nufi? Haka sanda zaka tafi attachment na wata 6 a wani kasa da irin waɗannan kalaman ka zo mu. Wata tafiyan ce kuma ta taso?
Kintacenki ya nuna miki gaskiya. Sai dai wannan tafiyar ta wannan karan ba ta nan kusa ba ce. Mai nisa ce. Kuma na san haka abin ya zo miki kema a bazata, kamar yadda ni ma ya zo min a bazata.
Mujahid, ka daina sanyaya min zuciyata da irin waɗannan maganganun naka. Saboda zuciyata ba ta karɓi sako daga gunka idan na ban kwana ne.
Ni ma na san haka, shi yasa na dage mu haɗa a nan ɗin. Domin dage wajen sanyaya zuciyarki har sai kin haƙura.
Kar ya san mu.
Jamila, sanin kanki ne cewa ni maraya ne. Na tashi a hannun abokin mahaifina ne. Kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu a ƙarƙashin kulawarsa nake. Ya yi min duk abin da uba ya kamata a ce ya yi wa ɗansa. Ba shi da wani buri da ya wuce kyautata mana da ni da ɗansa Kabiru. Kwatsam, muna zaune ya zo mana da wani batu akan yana so mu ci gaba da karatunmu na boko. Kuma shi da kansa ya zaɓa wa kowa ƙasar da ya kamata ya je karatunsa. Ni ya zaɓa min ƙasar Philippines, shi kuma Kabiru ya tura shi Malaysia. Dukanmu za mu ci gaba da karatunmu na digiri ne.
Mujahid, sanin kanka ne iyayena sun bani izinin in fito da miji tuntuni. Kai na tsaya jira, shi yasa har yanzu ban yi aure ba. Iyayena suna tunanin za ka turo magabatanka saboda a zauna a yi maganar auren mu. Yanzu kuma ka zo min da wata magana wai za ka yi tafiya. Ta ina zan tunkare su in je in faɗa musu wannan magana? So kake in kare share zaman jiranka kamar yadda ka yi tafiya kwanaki baya in sake zauna in jira ka sai ka kammala karatunka sannan ka zo mu yi aure? Zan iya zuwa in faɗa musu wannan magana.
Ni ma na san ba za su yarda ba. Shi yasa na zaɓa mana mafita mai sauƙi kuma mai wahala.
Yaushe
Ki baiwa wani dama a cikin samarinki ya fito ku yi aure. Saboda kar ki tauye wa rayuwarki hakkinta wajen ganin lalle sai kin haɗa da tawa.
A ganin ka wannan ita ce mafita mai sauƙi?
Ni ma na sani ba mafita bace mai sauƙi. Saboda babu yadda za a yi mutum yana son mutum har na tsawon kimanin shekara 3 kana tare da abin da kake so, kwatsam ka zo ka ce mata ta haƙura ta auri wani. Na sani cewa wannan mafita ne mai matuƙar wahala, amma ita kaɗai ce mafitar mu ne da ke.
A ganin ka wannan ita ce mafita mai sauƙi? To idan rabuwar abu mai sauƙi ne a gun ni kuma babu abin da ya kai shi tsanani a gona.
Na sani, ni ma haka abin ya zo min. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki miji na gari.
Shikenan. Na karɓi wannan mafitan, amma cikin damuwa da takaicin ba zan auri wanda nake so ba.
Ni ma haka abin ya zo. Allah ya haɗa kowa da rabarsa.
Babban burina shine ga kun zama manyan mutane a duniya. Shi yasa bana shayin ganin na kashe muku komai na rayuwa. Fata na zai ga kun zama abin alfahari a ko'ina a duniya. Wannan shine burina.
Gaskiya ne Abba. Amma gaskiya ɗawainiyar da kake a kanmu Abba ta yi yawa. Abba, dukkanin abin da ka tara tun daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu duk ka ƙara da shi a kanmu. Ina ganin da ka yi shawara da mutum farko da ba kashe waɗannan kuɗaɗen ba, don kawai za ka biya mana kuɗi mu ci gaba da karatu a Turai. Ina gani kamar Abba iya haka ma idan ka bar mu ai ba tsere mana ba. Ko ba haka ba Kabir?
Gaskiya ne Abba. Da kawai ka bar mu Abba. Idan da akwai abin da muke so mu ƙara, ai sai mu ƙara da kanmu. Amma a ce mu barka ka ƙara da komai akan mu, gaskiya Abba yana ganin haka kaman bai yi ba.
Kabir, abin da nake ta gaya muku kullum shine bani da burin mutu in bar muku wani abu a duniya wanda ya wuce wannan karatu. Abin da nake buri dai shine Allah isa wannan karatu da za ku je ku yi ya zame muku amfani a duniyar ku kuma ya zame muku amfani a lahirar ku.
To Abba, yanzu idan muka tafi muka barka, haka za ka ci gaba da zama kai kaɗai? Tun fa bayan rasuwan Umma Abba aka yi da kai ƙara aure kake. To gashi kuma mu yanzu tafiya za mu yi barka.
Allah ya ji kan Karimatu.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta mata. Kun san shi aure nufin Allah ne. Amma tun lokacin da mahaifiyarku ta faɗi ta rasu, to a sararin duniya ban ga matar da za ta rufe min gurbinta ba. Sai dai da yake shi aure lokaci ne kuma rabo ne, wataƙila ko Allah ya sa wata ran ku ga na sake yin auren. Amma yanzu kan ba wannan nufin.
To Allah ya nuna mana lokaci Abba. Me yasa kike son gani na?
Na ɗauka abu mai sauƙi ya rabuwa da kai. Na yi zuciyata ta amince da wani, amma ina ta kasa. Don haka mafitarka ba karɓaɓɓiya ba ce a gona.
Za ki iya nema mana wani mafitan ne banda wannan?
Eh, zan jira ka. Duk daɗewar da za ka yi a can zan jira ka har ka dawo.
Ni ma tuntuni na yi tunani akan wannan mafitar. Furtawa ne kawai ban yi ba. Dalilin da ya sa ban furta ba kuma, ba na so ki kalle ni a matsayin mutum mai son kansa da yawa.
Ba zan taɓa maka ganin haka ba. Shekara nawa ma ka ce za ka yi a can?
Shekara 3. Sai dai kin san mu masu ƙaramin ƙarfi ne. Ko hutu aka ba mu babu dama mu dawo gida.
Saboda dawowa gida ma wani kashe kuɗin ne, don haka za mu zauna a can har sai mun gama wannan shekarun duka.
Ba komai. Zan yi haƙurin rashin ganin ka na shekara 3. Amma ba zan iya haƙura ganin ka na har abada.
Kin samo mana mafita mai kyau. Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Dama lokacin da ka kira ni Abba ban tashi daga aiki ba, shi yasa ka ban zo akan lokaci. Abba, wannan ai takardar sallama ce daga aiki. Dama har lokacin sallaman ka daga aiki yayi ne?
Lokacin bari na aiki yayi tun wata 4 da suka wuce. Saboda ban rubuta ritayar da kaina ba ne. Shine suka rubuto suka aiko mu har gida.
Amma Abba, ka taimaka wajen haɓaka bankin. To, ni ina ganin ya kamata da a ce bankin nan sun ƙara maka lokaci. To amma Abba, kana ganin barin bankin nan da za ka yi ba zai iya haifar musu wani gibi daga harkokinsu na bankin nan ba?
Kabir, shi daman lamarin aiki haka ya gada. Babu wata kujera da wani ma'aikaci zai tabbata a kanta. Dole ne ya gusa ya bar wani. Domin in babu tsufa akwai mutuwa. Ni dai inda nake wa Allah godiya shi ne, na fara aiki na lafiya, na gama lafiya. Kawai za mu zuba idanu mu saurari 'yan baya mu ga yadda za ta kare musu.
To, Allah ya sa haka shi ya fara kai.
Amin. To dama na kiran ka ne kawai da mu don ka san halin da ake ciki.
Babu komai Abba. Yanzu da nan ɗin zan koma can.
To ba ni.
Daina kukan zuciya.
Alhaji, barka dai. Yawa, kun lafiya?
Alhamdulillah.
Alhaji ne ya ce yana son ganin ka.
Yana ina?
Yana can sabon gidansa da ake gina, yana ƙofar gidan yana jira.
To, ka je ka ci musu ganan nan zuwa.
Salamu alaikum. Alhaji Abba, ina gajiya? Ki da lafiya? Ya aiki ya jama'a? To, Alhaji Abba, ka san fa Hausawa sun ce dama sabo da kaza baya hana yanka ta. Ko ba haka ba? Kasancewar ka daɗe a gidan nan da kake zaune sama da shekara 20. Amma duk lokacin da aka ce shekara ta zo ƙarshe kwana ɗaya biyu ta cika, ka aiko da kuɗin nan. Amma yau gashi wata 3 babu aike babu saƙo kuma baka zo da kanka ba. Alhaji.
Alhaji Rabi'u, da Allah kai haƙuri. Yau wata na guda kenan da barin aiki. Subhanallah. Amma insha Allah akwai wasu kuɗi da nake sa ran za su shigo hannuna. Suna shigowa hannuna insha Allah zan zo in danka maka.
A'a, wato Alhaji Abba, ban tare numfashinka ba. Gaskiya kuɗin nan idan ba za su tari samu ba yau zuwa gobe, to gaskiya Alhaji ya bani izini fa gwara ka ɗebe kayanka kawai.
A gaskiya kuɗin nan ba za su samu ba a ɗan ƙanƙanin lokacin da aka iya ba mu. Sai dai amma ba zan ga laifinka ba, saboda kai ma na san ba a san ranka ba ne kuma babu yadda za ka yi. Sai dai ma in ce maka ina yin godiya da irin karramci da martaba wadda aka yi min tsawon shekaru 20 da suka gabata. Allah ya saka da alheri Alhaji Rabi.
Amin. To amma Alhaji wani abin ta'ajibi. Yanzu shekara ɗaya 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 da kai 35, amma a ce baka mallaki ko da taki guda na fili ba balle ka gina gida. Kai kuma kake yi? Ga ka babban ma'aikaci.
Alhaji Rabi, tabbas ni tsohon ma'aikaci ne. Amma duk abin da na samu a wajen aiki ina sarrafar da shi ne a wajen biyan bukatun iyali. Duk da cewa ɗana ƙwaya ɗaya nake, sai.
Sai ɗan amini na wanda ya rasu aka bani riƙonsa a hannuna, wanda har yanzu yana ƙasashen waje, sun riƙe shi bai dawo ba.
To shi Kabirin yana ina yanzu?
Kabir yanzu ya samu aiki a kamfanin wuta.
To.
Yanzu haka Kabir shine general manager na kamfanin wuta da yake cikin birni da kewaye gaba ke.
To ai kai dan gata ne ba shi. To me zai hana ba za ka tashi ka koma gidansa ba?
To ai ma haka ne tunani lokacin da kake ce min in tashi, don haka ban ji damuwa ba kuma na amsa maka.
To alhamdulillah, yau kai ga ake so. To alhamdulillah, mu ma Allah ya sa ƴaƴan namu su taso mu riƙa cin gajiyar su.
Allah ya sa haka.
Amin amin.
Kuma yadda za a yi insha Allah goban, kamar yadda alhajin ya faɗa. Ko jibin. Kai gobe ma insha Allah. Da Kabir ya zo mun kwashe kaya mun koma gidansa. Zan kawo makullin gidan.
Allah sarki, to ayi haƙuri ba madalla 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 madalla.
ba Nagode.
Yawwa.
Kabir, ɗazu Alhaji Rabiu ya turo shi ne. Da na je sai yake mun maganar kuɗin haya. Tunda dama a irin wannan lokacin da duk shekara nake zuwa in kai masa kuɗin hayarsa. Sai ne la'akari da shekaru na sun yi nisa, su fa ya sake daren mu, sannan kuma yanzu ba na yin aiki. Sai na yanke shawarar cewa zan dawo gidanka. Tunda yanzu ƙarfina ya ƙare, kuma na gaji da zaman kaɗaicin nan da nake yi. Tunda Allah ya wa mahaifiyar rasuwa, ban samu dama ko lokaci ko wacce ta dace da ni mai da gurbinta. Inda so samu, tunda kai kaɗai kai ne ɗana wanda na haifa, to zan dawo wajen ku in zauna. Zan zo in ƙara shashawar rayuwata a hannunka.
To, ba komai abu wannan ai wannan ba wani abu ba ne mai wuya. Amma duk da haka ina so zan je in yi shawara. Idan komawar naka can ne yafi, sai na zo da mota ƙwace kayan ka sai mu koma can ɗin. Idan kuma na ga da akwai abin da ya fi haka, sai na ga yadda za a yi.
Babu damuwa. Duk da shawarar da za ka yi, to da Allah ka yanke shawarar nan cikin gaggawa, ka zo ka sanar da ni. Dalili saboda na yawa Ali Rabiu alƙawarin cewa yau zan mayar musu da makullinsu.
Babu damuwa. Duk abin da na yanke a kai zan yi ƙoƙari in zo akan lokaci in zo in gaya maka insha
To shi kenan. Allah ya kyauta.
Ke dai ba za ki ringa fitowa ki shirya ki tafi makaranta akan lokaci ba? Kullum sai lokaci ya ƙure za ki tafi kina ɗaki kina ta faman mutsutsu.
Anti, na tsaya yin assignment ɗina ne na jiya, ban samu na yi ba sai yau.
Ya yi kyau.
Anti? Mene? Mukullin motar ki nake so ki bani.
Mukullin motata? Wallahi ba zan baki mukullin motata ki je ki lalato min ba.
Anti, dan Allah ki haƙuri ki bani.
Ba fa zan baki mukullin motata ba, ki je wannan goslan na makarantar ku. Yan bus ɗin da ba su da haƙuri duk su bis gwaggwabje min mota, ba zai yi ba.
Salma, me kike har yanzu ki makarantar nan ba?
Ka ganta nan ta tsaya jira take in bata mukullin motata ta tafi makaranta. Ni kuma na ce ba zan bayar ba.
Ok, to shikenan. In dai magana mota ne ga tawa, ki yi sauri ki je makaranta. Kin ji ko?
Uncle, na gode.
To ni dai ba zan bada tawa ba.
Zo ki ci. Ko ne yanzu daga wurin Abba nake. Yana shaida mun cewa yana so ya dawo nan gidan mu zauna tare da shi.
Ya dawo gidan nan kuma ya zauna. Wani dalili Abba yasa yake son zama a gidan nan?
Sun aiko mishi ne ya ba su kuɗin haya. Shi kuma sai ya ga gwamma ya bar musu gidan. Amma ina jin kamar ba shi da kuɗi ne.
To in dai matsalan shi akan kuɗi ne, me zai hana ka bashi ya biya su?
Ya so sai ya ci gaba da zaman shi a can.
Ni ma na so ne haka. Amma sai na fahimci cewar kamar ya fi so ya zo ya zauna da mu a nan tare.
Da ka san zaman Abba a gidan nan daga mu har shi fata kura zani. Ya kamata ka san yadda zaka yi, in wani gurin zaka nema mishi ya zauna ne ya zauna. In yana buƙatar wani taimako sai a kai mishi. Ina ga zai fi.
Ni ma dai hangen abin da nake da dawowar nashi ya zauna tare da mu a nan. Domin kin ga kullum ni da ke muna zuwa wurin aiki. Sannan ita kuma Salma kullum tana makaranta. Kin ga gudun kadaicin da yake a can din ma, a nan din ma shi zai zo ya tarar.
Gaskiya dai kam ya kamata dai ka san yadda zaka shawo kan shi, amma zaman shi dai a gidan nan kam sam sam bai yi tsari ba.
Ok, shi ke. Yanzu zan ji mishi da wata magana zaman nasa a can ɗin. Idan kuma ya nace ya ce sai ya zo nan ɗin, kin ga ba ni da wata, ya zama dole in kawo shi.
Na gaya maka ba zan ci gaba da zama a cikin wannan gidan ba. Kabir, na zaɓi in zauna da kai. Saboda ina ganin kai ne ɗana na cikina, kuma ina ganin na fi ƙarfin hakan. To amma tun da ka ce kai baka yadda ba, ba zan zauna tare da kai ba. To shi kenan. Zan je in samu ko wani shago ne in kama haya in ƙyale ma gidanka. Tunda dai na haifi ɗa kamar ka yadda kake, amma ka bari in ƙare rayuwata a gidan haya.
Abba, dan Allah kai haƙuri. Ban shaida ma haka domin in ɓata maka rai ba. Tunani na gani na ga ci gaba da zaman ka a nan ɗin za ka fi samun sakewa fiye da can ɗin. To amma tun da ka nuna ka fi son ka je ka zauna can ɗin, babu damuwa. Yanzu zan ina so ko in shiga sai a kwaso kayayyakin naka wanda ake ganin ba za su ɗauko ba, sai in zo daga baya da mota sai a ɗauka a kai can ɗin.
Kaga yau shekara 20 kenan muna gidan nan tunda muka baro Gwammaja, a sannan kuna firamare 4 kai da kanwa kamar gayya laci ɗan ta gafarta mata.
Amin sun shekarun ne abu yanzu kamar ba wuya, yanzu za su zo su wuce.
Gaskiya ne. Wallahi.
Hello? Ka samu nasarar shawo kan nashi ne na janye ra'ayin shi akan dawowa gidan nan?
Eh, muna nan tare da shi a cikin mota yanzu, mun kusa karasowa.
What?
Eh, wani ɗakin na baya ba? Eh, shi eh an gyara dai ko? To alhamdulillah, ga mana zuwa. Yawa.
Ka san mun ta wani?
Eh, ka san mun to.
Ina kai ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa. An gyara ɗakin ko?
Yana sana'a na ga kana na da ina ɗan wata ki kuma. Su dama ranar Lahadi ana yin karatu ne?
Mun karatu extra lesson ne.
Extra lesson. Okay.
Sai mu shiga daga ciki ko? Abba, sai dai ka yi haƙuri, ɗakin ne ba wani tsara shi aka yi ba saboda shi kaɗai ya rage mana a cikin gidan nan kuma wanda babu kowa a ciki.
To ai ba komai. Shi ma wannan ɗakin ai yayi, sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin summa. To Abba, ni zan shiga cikin gari yanzu. Saboda haka idan da akwai abin da kake da buƙata sai ka sanarwa da iyalin tawa a ciki.
To Kabir, kafin ka tafi zauna, ina son zan maka wani karatu wanda tun da nake a baya ban taɓa yi muku karatu irinsa ba. Kaga duniya nan jujjuyawa take, jujjuyawa take, yawmun laka wa yawmun alaika.
Saboda juyin da take yi nema, kifin da yake rayuwa a cikin ruwa, wata ran sai ya tsinci kansa a cikin soyayyen man kuli-kuli. Saboda haka, duk abin da ya samu bawa a rayuwa, to sai ya fawwala wa Ubangiji, hakan ce tafi masa. Saboda haka ni nan yayi mun. Wannan abin da kai mun, nagode, Allah ya saka da alheri, Allah cikin mai.
Amin summa.
Nagode sosai, a yau na ɗakin yayi.
Sai na dawo.
To masha Allah.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a gunsu shine babbar riba ce zama.
Anti? Anti? Na'am? Anti, wallahi na ɗebo gaji, Allah ya sa da kin dafa abinci.
In ni baiwar ki ce, ai sai ki je ki ɗauki abincin ki ci. Ki ma tashi ki dafa indomi ki ci in za ki ci, in ba za ki ci ba ki zauna.
Anti? Tsaya na kamar ranki a ɓace ne, me yake faruwa?
Wannan lusarin mutumin ne ya je ya ɗauko baban shi ya da mana da shi cikin gidan nan.
Ya ɗauko baban shi kuma? A ina zai zauna to?
Yana ɗakin da mai aiki take zama idan ta zo nan, ina gyara mishi ya zauna.
Yanzu haka yana ciki?
Yana nan a ciki.
Ke ku anti, in ban da gaskiya uncle bai haɗu ba. Ya za a je ɗauko baban shi ya kawo shi cikin gidan nan? Wa ga mishan zamanin da ake zama da iyaye ne a cikin gida. Ai kamata ya kawai ya je kama mishi gida ko da na 100,000 ne ya mai da shi wajen. Amma ai nan da takura mana zai.
Bayan da ban yi da shi ba, na gaya mishi idan ya ɗauko mutumin ne ka cikin gidan nan takura za mu yi. In ban da sa ido ne zai zo ya zauna a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Kabir.
Na kuna?
Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Madalla. Har ka fito kenan za a je ofis ne?
Wallahi ko abadan, ina ganin ma yanzu na yi lattin zuwa wurin aiki.
To Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Allah ya tsare.
Amin summa.
Amin.
Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai
Lafiya kalau.
Zan sauke Salma a makaranta, ni kuma zan wuce wurin aiki, sai da yamma za mu dawo. Akwai ruwan tea a flask da sauran kayan breakfast ɗin a kicin idan ka tashi.
In Salma, wannan shigar da kike yi da wannan mayafin da bai isa a kira shi mayafi ba, shiga irin ta a kori shari'a, da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abba, me aibin wannan shigar naka? Yawancin ɗaliban jami'a irin shigar su ne fa, sai ka je makarantar za ka gani. Abba, yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Ta ko dai duniya ta lalace, ko dai mutane sun lalace, bai kamata mutum ya wa kansa sartse ya cuci kansa da kansa ba. Aziza, ke yaya ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ke ya kamata ki riƙa gaya mata gaskiya, kina ja mata kunne. Irin wannan shigar ba ta dace da shigar 'ya'yan gidan mutunci ba.
Ba ma abin da zai same ta in Allah ya yarda.
Anti, da Allah ki tashi mu tafi.
Ni ma ba haka nake fata ba. Ai gyara kayanka ba zai taɓa zama soke mu raba ba.
Me yasa na gaya miki zama da mutumin nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne? Ni na san zaman da ba za a taɓa wanyewa lafiya ba.
Ke ma kika damu da shaki kula shi, ni ko kallo ma ishe ne.
Wallahi zama a dangin miji ko masifa, Allah dai ya raba mu da mutumin nan lafiya kawai.
Amin, zo mu shiga mu.
Daina kukan zuciya, zo mu jahilin kai ta biya. Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa.
Mun zo ko?
To ku zo mu shiga gidanmu, ko ruwa ne ku sha.
A'a. Ki ma kin san yanzu lokacin fara wasan ne. Hankali na yana can.
Kai dama ba wani baka son zuwa gidanmu ne, ai ka saba kullum muka zo sai ka kawo min excuses.
Ki haƙuri mu haɗu a makaranta. Ke abubuwa komai sai ki mai da shi wani abu.
Kaga bara mu je ɗin kai ko? Ai minti 5 a gaisa Abdul ko?
Ko? Mu je to.
Dai mu je ko?
Shi kenan.
Shine ya ce mana mafi iyaye, mai binin su baya hawaye. Zo mai jahidi kar da ka janye, kai biyayya an gunsu iyaye, har abada baka kuka ba, baka kuka ba. Zo mu ja, zo mu jahidi, zo mu je, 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 zo mu jahidi, zo mu je.
Wow.
Me zan kawo muku?
Ina ganin ruwa kawai kika mana farko.
A ba ruwa kawai.
Daga shi ba mu buƙatar kuma a gaskiya ba.
Shi kenan, bara in je kawo muku.
Abokina, sauran minti 10 a take wasa fa. Ya kamata mu hanzarta mu ba wajen nan fa.
Eh, sauran minti 10, amma bari mu dan kakata gaba a kyauta ba ko?
Wato ka sa abin da ba mamaki, wato yarinyar ta burge ni, tana da freedom a gida.
Gaskiya ne, tana da yanci a gidansu.
Tana da freedom.
Gaskiya ne.
Kai, ba kuka zo nema? Ina wuni?
Tare da Salama muke.
Salama ce ta ce ku shigo hannan?
Eh, ita ce.
Duk abin da kuke yi da ita a waje bai ishe ku ba sai kun biyo ta hannan. Ku tashi ku fita kuma noci. Ku tashi ku fita, ban kwata muku yanzu.
Abba, ya haka 'yan makarantar mu ne fa.
Saboda 'yan makarantar ku ne sai aka ce an ba su dama su shigo har gidan matan mutane. Kin ga nan wajen yi miki kama da bariki ne ko ku ɗakin a shawo? Za ki ɗauko kowane shashasha ki shigo da shi cikin gidan.
Kin ga kawai mu haɗa makaranta gobe.
Abdul, ku tsaya mana. Ku tsaya ku.
Eh, wannan ai wulakanci ne da cin mutunci. An nuna mana kenan ba mu isa ba mu da iko a cikin gidan nan. Salma kanwata ce kuma ni na kawo ta cikin gidan nan. In an ci mata mutunci kamar an ci min mutunci ne.
It's okay, it's okay, Aziza. Dan Allah, dan Allah, ku yi haƙuri. Dan Allah. In dai akan maganan nan ne, ni zan je in samu Abba da kaina. Har in ina da iko nan gidana ne, wannan abu bai sake maimaita kansa ba. Dan Allah. Dan Allah ki haƙuri, kin ji? Abba, ka san al'amarin mata sai haƙuri. Mu yadda muka saba zama a cikin gidan nan, babu wani wanda yake musguna wani, sannan haka kuma babu wani wanda yake cin mutuncin wani. Muna zama ne a cikin gidan nan iyali guda, babu wani bari a cikinmu.
Na san duk maganin da kake gaya mu. Kana gaya mu ne saboda na yi wa mara kunyar kanwa mata ka faɗa. To bari in gaya maka. Ban yarda da rashin da'a ba. Mu tsaron ina zaune a gidan nan, Salma ba za ta ci gaba da yin fitsari a cikinsa ba. Idan za ta gyara, za mu zauna da ita. Idan ba za ta gyara ba, to ta tattara ta fi can gidansu, ta je can ta yi musu fitsari, amma ba a wannan gidan ba. Ka ji ko?
A'a Abba, idan kai haka, mata ta Aziza za ta ga kamar ita aka ci wa mutunci. Wannan yarinyar kan wata ce ba, uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Dakata, dakata. Ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Kabir, ba haka sha'anin gudanar da iyali yake a cikin gida ba. A matsayinka ne mai gida, dole ne ya zama kana da murya wacce take da tasiri a cikin gidanka, wacce za ta sa a yi da wacce za ta hana kar a yi. Bai kamata ka bar gidanka sasakai ya zama kowa yana yin abin da ya ga dama a cikinsa ba.
Abba, mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da bane. Matan mu na yanzu sun je makaranta, sun yi karatu. Sun san mutuncin kansu, sun san 'yancin kansu. Don haka babu yadda za su yi sayar da irin wannan musgunan, Abba.
Yaro kenan. To bari in gaya maka. Shi sha'anin biyayyar mata da mijinta a wajen aure ba ilimi ba ne ko rashinsa. Matarka kowace ce ita, bai kamata a barta ta dinga yin duk abin da ta ga dama a cikin gida. Dole ne a hana ta abin da ya cancanta a hana ta. Dole ne kuma a sa ta abin da ya kamata ta yi ta yi shi. Wannan shine zaman aure.
Ni dai Abba, ni dai abin da nake so da kai, don Allah, don Annabi Abba, kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina. Domin nan gidansu ne, anan ka zo ka same su Abba. Abba, kai ko tamkar bako ne a wajensu.
Kar in sake sa bakina a cikin sha'anin iyalinka. Shikenan kai. Ba zan sake sa bakina akan abin duk da iyalinka za su yi tare da kanwata a cikin gidan nan ba. Tashi dai.
Abba, shi ta ɗauki wannan jarida ina ta neman ta tun ɗazu.
Ban sani ba, kina so za ki karanta ne?
Kabir ne zai duba wani abu a cikin ta.
Tashi, kamar.
Daina kukan zuciya, zo mu jahida kai ta biya. Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa.
Yawwa. A ina kika ganta?
Tana hannun Abba, yana gani na ina ta nema ko ya mun magana.
Kai, kai Abba. Abba sai haƙuri wallahi. Ni ban san me yasa Abba ko da yaushe yake son yin makon. Duk dai abin da zai yi mutum ya ji haushi wallahi Abba ya iya. In ce sai idan ka
Kabir, dan wani ƙoƙari ne na yi, shi ne na kiran ka don ka ga abin da ke cikinsa. Wani littafi ne na buga. Na rubuta littafin ne na bayyana a cikinsa dabarun yadda za a yi a farfaɗo da bankunan da suka karye. Na taɓa zuwa maɗabba'ar buga littattafai, na kai musu littafin suka gani. Yadda muka yi da su, sai suka ce da ni in dai aka buga littafin nan inda yake, to tabbas wannan littafi zai karɓa a wannan ƙasar da ma shauran ƙasashen ƙetare.
To Abba, na ce me zai hana buga wannan littafin?
To ai dama abin da isa na kirawo ka kenan. Abin da yake da buƙatar kuɗi da yawa. Ka san yanzu ko farcin susa bani da shi, ballantana in mallaki kuɗin da za a buga littafi.
Gaskiya ne. To Abba, na ce yanzu kuɗin da za a buga wannan littafin har zai kai har nawa?
Eh, sun ce da ni ko 300,000 ne.
Zuciya, zo mu jahida kai ta biya.
Gaskiya Abba, ni yanzu ba ni da
Umarnin iyaye
300,000 da zan iya cire.
bai faɗuwa.
Ni dai kawai abin da zan ce shine kawai idan za ka iya jira mu gani zuwa nan gaba, idan da rabon a buga sai a buga, amma yanzu maganin 100,000 ni gaskiya ban da kuɗi.
A Kabir, wannan al'amari ba. Al'amarin buga littafin nan fa ba ƙaramin abu ba ne. Idan Allah ya sa aka buga littafin nan a cikin nasara, aka yi dace, Allah ya sa masa albarka, to abin da za a samu a littafin nan ba kai ba, ba 'ya'yanka ba, har jikokinka ma sai sun ci albarkacin abu. Domin ni yanzu duk abin da zan ci a tare da ku, ainihin Allah dan gaba ne. Kabir.
Kawai Abba, abin da nake so kawai mu dai jira kawai. Mu jira mu gani nan zuwa. Idan wannan lamarin sun warware, Sai mu ga abin da za a iya yi. Amma a yanzu a halin da nake ciki, a gaskiya ba zan iya cire naira kuɗi har 300,000 a buga wannan littafi da shi. Gaskiya.
Okay. To, shi ke Allah ya samu dace. Amin su ma. To ba komai, dama a ajiye yake. Yanzu ma sai a sake ajiyewa sai in an samu wannan damar.
Ok, na gode. Sai gobe mun haɗa ofis.
Kai mun alƙawari kuma har yanzu baka cika ba, na ji shiru.
Ko ni wani alƙawari ne na yi miki ban cika miki ba?
Har ka manta? Maganar motar mana. Salma kullum damuna take yi. Wai yaushe za a kama mota ta in ba ta tata.
Honi ban da maki mun yi magana ni da ke. Me ya kai ki je ki magana da ita? A'a, ki bari mana idan an siyo taki sai a ɗauki tata a ba da. Ko ba haka ba?
Zumu ɗin kuma fa. Ni kaina na kama motar nan tawa in ba ta tata.
Ok, to shikenan, ina ganin zan sa Alhaji Ibrahim Kito ko Alhaji Saminu Dadi su kawo miki German mistake.
Kai. Ina ji daɗi mai dear, thank you very much. Allah ya ƙara arziki.
Marsandi ƙirar Germany. Ta yi miki?
Ta yi kyau, thank you so much, my dear.
Ba komai. Ke Salma, tata idan an kawo ta daga sabis tunda ke karama ce sai ke amfani da Honda.
Babban burina shine ga kun zama manyan mutane a duniya. Shi yasa bana shayin ganin na kashe muku komai na rayuwa. Fata na ga kun zama abin alfahari a ko'ina a duniya. Wannan shine burina.
Gaskiya ne Abba. Amma gaskiya ɗawainiyar da kake a kanmu Abba ta yi yawa. Abba, dukkanin abin da ka tara tun daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu duk ka ƙara da shi a kanmu. Ina ganin da ka yi shawara da mutum farko da ba kashe waɗannan kuɗaɗen ba, don kawai za ka biya mana kuɗi mu ci gaba da karatu a Turai. Ina gani kamar Abba iya haka ma idan ka bar mu ai ba tsere mana ba. Ko ba haka ba Kabir?
Gaskiya ne Abba. Da kawai ka bar mu Abba. Idan da akwai abin da muke so mu ƙara, ai sai mu ƙara da kanmu. Amma a ce mu barka ka ƙara da komai akan mu, gaskiya Abba ina ganin haka kaman bai yi ba.
Kabir, abin da nake ta gaya muku kullum shine bani da burin mutu bar muku wani abu a duniya wanda ya wuce wannan karatu. Abin da nake buri dai shine Allah isa wannan karatu da za ku je ku yi ya zame muku amfani a duniyar ku kuma ya zame muku amfani a lahirar ku.
Ina baki.
Ya uncle. An gode, a saka da alheri. Allah ƙara arziki.
Thank you.
Da ina son na yi joining masters da wannan shekaran Allah ya yarda.
Ai babu matsala. Amma akan kiwon kaji zaki yi masters ɗin naki ko? Musamman masu tsoka irin wannan.
I'm serious wallahi. Dama ina so in yi maka magana. Ina son this year ina hukuma.
Ba ki tashi tunawa za ki yi masters ɗin ba? Sai da kika ji tsokar kaza a bakin ki kyace mun za ki yi masters.
Ka je ka ce.
Babu matsala ai. Tunda dai kina da kuɗi, na yarje miki. Duk inda ke so ki je ki katin ki ai sai ki je ki.
Ni fa nake da shi tunda ina da kai. Ai kai ne banki na.
Ca! Ai wannan karan in gaya miki babu wasa. Babu abin da zaki samu ko kobo a wurina.
Ba kai haƙuri kama yi abin da ya faka balantana wannan ɗan ƙaramin Alaji.
Allah, rayuwar nan fa sai da tattali ba. Allah ba ni sai da taka tsantsan. Ba zai yiwu ka
Kai shekara 35 kana aiki har ka yi ritaya, amma gidan da zaka zauna ya gagare ka, sai dai ka dinga tsallake tsallake gidan ƴaƴanka. Me baka ciwo?
Gaskiya ne biya.
Na! Wannan wani irin suya cike yin
Fefe ciki.
Ba zai yiwu ka yi shekara 35 kana aiki har ka yi ritaya, amma gidan da zaka zauna ya gagare ka, sai dai ka dinga tsallake tsallake gidan ƴaƴanka. Me baka ciwo?
Gaskiya ne biya.
Na!
Baka ga matsalar da nake ciki ba kuwa?
Matsala kuma Karimatu?
Matsala ma. Yau fa Malam Dudu bai fi shekara 8 ba kamar aiki, amma har yanzu baka mallaki ko da fili ba. Yanzu ne fa kake da damar da zaka mallaki komai fa da kake buƙata.
To ni wallahi da naje kin ce matsala ma na ɗauka wani abu ne. To wannan ce za ta zama matsala?
To kana nufin wannan ba matsala ba ne?
Eh, za ta iya zama matsala, amma a wani wajen. Shinan kanki ne kin sani. Tara dukiya ko manya-manyan kadarori ni ba gaba na yake. Ni kawai abin da na sa a gabana shine yaya zan in biya bukatun ƴaƴana, ko mai suka nema samu wasu rasa ba. Kuma in kin kula Karima, duniyan nan gabaki ɗayan ta guda nawa take. Kar ki manta yadda muka karanta littafin malamin nan da yake cewa hiya duniya aqalla min al-qalil wa ashiquha azalla min az-zalil summa qauman wa tu'uma bi ghairi dalil. Duniyan nan da ke gani dai yaƙin kanuwa ce a cikin duk abin da yake, sannan kuma ita duniya kaskantacciya ce akan duk abin da yake kaskantacce. Wanda yake son ta ya kaskanta kaskanta, sannan kuma wanda yake son sa ya tara duniya ya makance ya kurumce ba tare da wani dalili. Kuma in kin kula, shin duniya nan kwana nawa za mu yi a cikin ta?
Haka ne, amma ai rayuwar gaba ake ci.
Abu komai kare wata ta kwantar da hankali. Rayuwar mu ta baya ko ta gaba ko ta yanzu tana hannun Allah. In da duk wani abu ya same mu a duniya, Ubangiji zai zame mana gaba insha Allah.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a gunsu shine babbar riba ce ga mu.
Assalamu alaikum. Aziza!
Salma, a je karatun gwamnati tashi je ki dora mana abinci.
Aziza?
Na'am.
Abba ya yi zazu fa.
Zazu kuma?
Na shiga ɗakinsa babu kayansa.
Wani wurin da ya je amma zai dawo ne ai.
To amma a ce ya bar cikin gidan ya fita wani wurin babu kayansa, babu komai nasa cikin ɗakin?
To wani da Abba ku har da zai tafi ko sallama babu.
Aziza, ko dai wani abu ya faru a cikin gidan nan, kina ɓoye mu ba kya so na sani.
Ai duk abin da yake haɗan da shi in kada ina gaya maka ai.
To ita Salma fa, ko Salma ta mishi wani abu na rashin kunya wanda shi ya gaji ya kasa haƙuri ya bar cikin gidan nan ba tare da na sani ba.
Salma fa ko yadda su haɗu da shi ma fa ba ta yi. Ballantana kuma har ta haɗu da shi ta mishi wani abu.
A irin wannan, kin ga yanzu Abba sai ya ja mun zagi a gari. Yanzu mutane su dinga kallo na kamar ni na kasa riƙe mahaifina duk da kyautatawan da nake masa.
Duk wanda ya zage ka ma ai ya rage maka alhaki ne, amma ai ka iya ƙoƙarin ka akan Abba. Abba ne dai nuna gajan haƙurinsa.
Babu komai. Allah da ya gani, Allah ya sani. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba, babu irin kyautatawa Abba da ban yi ba a cikin gidan nan. Amma Abba ne zai ma zazu. Abba yanzu Abba ne zai ma zazu a gidan nan, ya kwashe kayan shi, ya kwashe komai nasa. Abba bai wani zazu ba sai ni. Ni Abba zai wa zazu? Ba kayansa ba shi. Abba zai mun zazu.
Ba yarda ko amincewar kowa nake buƙata ba. Babban burina shine in cika alkawarin da na ɗauka.
Burinka Alhaji kawai magana cika alkawari?
In dai ni na haifi Murjanatu, yau ƙarfe 11 zan ɗaura mata aure da Jamilu.
In dai ni na haifi Murjanatu za a ɗaura mata aure na yadda, amma wallahi ba da Jamilu ba, ko zan yi yawo tsirara.
Ga fili ga mai doki.
Zan kuma yi sukuwa ta hadda zaniya.
Allura da zare.
Wallahi da in zama aure da Jamilu garan ƙara rayuwata a karuwanci.
Kada ki je ki aikata abin da Allah zai fushi da ke. Ya kamata ki sani cewa ya ba ita take zabawa kanta mijin da za ta zauna da shi.
Tun bullowar alfijir shi da ita suke ta masifa. To amma sun daɗe suna soyayya, kanwa da wa tana ta biyayya.
Idan Allah ya yi akwai rabuwa tsakanina da ke, za mu mallake junanmu komai daren daɗewa.
Ban ƙi ma a daren ranar da aka ɗaura aure na da Allah ya ɗauki raina.
Sun fi son a daina hamayya.
Tunan da yake gani a ƙarƙashin gwaggwamaki.
Wannan aure da za a ɗaura shi yau, a ɗauke ɗaurin auren nan ya dawo kan Halifa.
Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Na ƙauye ya sani bare alƙarya. Allura da zare.
Ko me kike so a waje na ki faɗa zan aiwatar, amma ban da wannan gobe.
To me yasa ake jayayya?
Da mahaifiyarka ni ko in tsine maka da kuma duniya ta zage ka fa wanne ka fi so?
Kai yaya wallahi ƙara ka ɗau duniya ta zage ka.
Mata miji uwa ana ta ƙiyayya.
Yau ne fa za a ɗaura aure na ƙarfe 11 na safe.
Shin me yasa abin yayo kamari subul da baka bakanar ban haushi? Allura da zare. Allura da zare.
Ko ya hau ma sai ya faɗo.
Shiryawa Imrana Ibrahim Dio, ɗaukar nauyi Jamilu Umar, labari Abubakar A. Abubakar.
Kowane ango yana alfahari da daren tarewarsa da matarsa. Amma ni ina mai baƙin ciki a daren tarewa ta da ke a yau. Ni Ibrahim Khalifa. A matsayina namijin da ya aure ki yau, kuma kika tare a ɗaki na yau, na sake ki a yau saki uku. Ba abin da ki faɗa.
Tsara labari Ibrahim Bala, sannan kuma ya bada umarni.
‘Ya'yanmu suna da albarka, su ma suna da fikira, hazaƙa da fasaha. Shi ya sa ma muka yi musu zargagungun muka cure su guri ɗaya domin su baje irin baiwar da Allah ya ba su. Kana su shakatar da ku cikin fim ɗin Ɗan Baiwa.
‘Ya'ya amana ce wadda Allah ya bamu, mu kula da tarbiyyarsu, mu kula da lafiyarsu. Kar mu mai da ‘ya'yanmu kamar dabbobi, manufa ta jari.
Wannan ita ce ƙudura ta Allah buwayi gagar misali. Allah ya shiryar da dukkan masu irin wannan halaye.
To me laifina dan na je yawon duniya? Eh, na zaune bai ga gari ba, kuma ba zai waye ba ko? Imran, ma. Na je na waye, na ƙara wayewa. Har wani ɗan turanci na koyi. Yes, man! Yes! Hakika.
Ka fitan min daga gida.
Ina iko?
Hoɗijan ƙalubale ne ga iyaye tsakanin gaskiya da bin rai, tsurarsa tsakanin adalci da rashin adalci, tsakanin abin da aka yi zato da wanda ba a yi zato ba, tsakanin taimako da aka san haka. Ɗan Baiwa. Shirin binciman bajimin kamfani Kayi Nauyi International Limited. Shirin Ɗan Baiwa shiri ne irinsu na farko a duniyar Kannywood, yara zalla suka baje kolin su.
Bari in je ina da
Jaruman fim ɗin Ahmad Alingu, Ahmad Iliya Tantiri, Muzammil Munzali Shaba, Mahmud Aminu Momo, Sani Tiwa Sha'aban, Fadil Alasan Kulle da sauran ƙananan yara jarumai masu tasowa. Ɗan Baiwa.
Likita wannan fa, ka san shi ne? Yaushe aka kawo shi?
Kada ka manta, ni ba ɗan ta'adda ba ne. Na ji labarin abubuwan da kake aikata a Okoji, yasa na zo in gargaɗe ka.
Ranka ya daɗe, ga kuɗin matar da take so a raba mata aure da miji.
Ɗan Baiwa.
Aiko in ka sake kujerar nan sai ta gagare ka zama.
To a karɓi wannan daga wannan shi kenan.
Ɗan Baiwa. Ɗan Baiwa.
Wanda ya bada umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri, ɗan baiwa. Ku nemi naku, ku sha kallo.
Samuel! Oh God!
Oh God! Awa mama. Awa mama. Ki gane mana. I don't want to be disturbed when I'm happy.
Osho Bob Marley. Osho Bob Marley. Mawaƙin wani jinsi ne daban, ya tsinci kansa cikin jinsin mawaƙan wani jinsi. Shin yaya za a yi ne? Osho Bob Marley.
Ah, yaya? Kana shan koko, kana shan fura, kana cin ƙosai, kana sallah, zan kama hannunka?
Ni ban ji shayin kama hannunka ba, kana shan giya, ka sha burkutu, ka bugu, ka sha sigari, ka sha wiwi. Sai ni za ka ji wani.
Sai gaya mana magana banza, magana wofi.
Osho Bob Marley. Bob Marley.
La haɗa da ciwon ka. Kaga, ka sa tsanata a zuciyarka dan Allah.
Kika kore ni sau 1000, sha Allah ne ko zan dawo sau 10,000.
Saboda rashin zuciya?
A ƙwarai kuwa.
Shi ke nan sansomin hauka zada sha'awa da ƙaunar al'adar wasu ta sa ya fara waƙa da harshen su. Osho
Duk wanda baya shakar ya zo, mamaliranta, tun da na zo, duk wanda baya shakar ya zo.
Shi dai maso Allah dole ya so annabi. Dama ko a kiyama mutum yana tashi ne a tutar wanda yake ƙauna.
Matukar Samuel zai musulunta, babu makawa zan daura masa aure da 'yata ta ciki.
Babana na neman ka domin na tsaye da kai a matsayin mijin da zan aura.
Osho Bob Marley daga kamfanin ABC Productions. Labari Salisu Ma'azu, tsara labari AU Usman, shiryawa Idris Shu'aibu Lilisko, jagoran shiri Baba Ismail, ɗaukar nauyi Ali Kalarawi.
Waye je Amerika, bai zuwa Kano soja, mai banza fita fi soja, da na je Amerika, a birni, borderline and night beach, a birni, da ka san na zama superstar. Hey! Na zama soja.
Osho Bob Marley. Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Osho Bob Marley.
Ba ku ji maganar iyayenku ba, bare ku ji maganar mu. Eh? Kun zo kun sa matata tana bulbula.
Wallahi da wannan abin da kake gani, wannan kwalaba na sai ya kai 200 Alhaji. Na ɗauka ma mura tsuntsaye da ta kama ta. Ka ganta? Da na kawo mata.
Inda so samu, tunda kai kaɗai kai ne ɗana wanda na haifa, to zan dawo wajen ku in zauna. Zan zo in ƙara shawarar rayuwata a hannunka.
To, ba komai abu wannan ai wannan ba wani abu bane mai wuya. Amma duk da haka ina so zan je in shawara. Idan komawar naka can ne yafi, sai na zo da mota ƙwace kayan ka sai mu koma can ɗin. Idan kuma na ga da akwai abin da ya fi haka, sai na ga yadda za a yi.
Babu damuwa. Duk da shawarar da za ka yi, to da Allah ka yanke shawarar nan cikin gaggawa, ka zo ka sanar da ni. Dalili saboda na yawa Ali Rabiu alƙawarin cewa yau zan mayar musu da makullinsu.
Babu damuwa. Duk abin da na yanke a kai zan yi ƙoƙari in zo akan lokaci in zo in gaya maka insha
Allah. Shi kenan. Allah ya
Ke dai ba za ki ringa fitowa ki shirya ki tafi makaranta akan lokaci ba?
Kullum sai lokaci ya ƙure za ki tafi kina ɗaki kina ta faman mutsi.
Anti, na tsaya yin assignment ɗina ne na jiya, ban samu na yi ba sai yau.
Ya yi kyau.
Anti?
Mene?
Mukullin motar ki nake so ki bani.
Mukullin motata? Wallahi ba zan baki mukullin motata ki je ki lalato min ba.
Anti, dan Allah ki haƙuri ki bani.
Ba fa zan baki mukullin motata ba, ki je wannan goslan na makarantar ku. Yan bus ɗin da ba su da haƙuri duk su bis gwaggwabje min mota, ba zai yi ba.
Salma, me kike har yanzu kitan makarantar nan ba?
Ka ganta nan ta tsaya jira take in bata mukullin motata ta tafi makaranta. Ni kuma na ce ba zan bayar ba.
Ok, to shikenan. In dai magana mota ne ga tawa, ki yi sauri ki je makaranta. Kin ji ko?
Uncle, na gode.
To ni dai ba zan bada tawa ba.
Ki zo ki ci. Wani yanzu daga wurin Abba nake. Yana shaida mun cewa yana so ya dawo nan gidan mu zauna tare da shi.
Ya dawo gidan nan kuma ya zauna? Wani dalili Abba yasa yake son zama a gidan nan?
Sun aiko mishi ne ya ba su kuɗin haya. Shi kuma sai ya ga gwamma ya bar musu gidan. Amma ina jin kamar ba shi da kuɗi ne.
To in dai matsalan shi akan kuɗi ne, me zai hana ka bashi ya biya su? In so sai ya ci gaba da zaman shi a can.
Ni ma na so ne haka. Amma sai na fahimci cewar kamar ya fi so ya zo ya zauna da mu a nan tare.
Da ka san zaman Abba a gidan nan daga mu har shi fa takura zami. Ya kamata ka san yadda zaka yi, in wani gurin zaka nema mishi ya zauna ne ya zauna. In yana buƙatar wani taimako sai a kai mishi. Ina ga zai fi.
Ni ma dai hangen abin da nake kenan. Da dawowar nashi ya zauna tare da mu a nan. Domin kin ga kullum ni da ke muna zuwa wurin aiki. Sannan ita kuma Salma kullum tana makaranta. Kin ga gudun kaɗaicin da yake a can ɗin ma, a nan ɗin ma shi zai zo ya tarar.
Gaskiya dai kam ya kamata dai ka san yadda zaka shawo kan shi, amma zaman shi dai a gidan nan kam sam sam bai yi tsari ba.
Ok, shi ke. Yanzu zan ji mishi da wata magana zaman nasa a can ɗin. Idan kuma ya nace ya ce sai ya zo nan ɗin, kin ga ba ni da wata, ya zama dole in kawo shi.
Na gaya maka ba zan ci gaba da zama a cikin wannan gidan ba. Kabir, na zaɓi in zauna da kai. Saboda ina ganin kai ne ɗana na cikina, kuma ina ganin na fi ƙarfin hakan. To amma tun da ka ce kai baka yadda ba, ba zan zauna tare da kai ba. To shi kenan. Zan je in samu ko wani shago ne in kama haya in ƙyale ma gidanka. Tunda dai na haifi ɗa kamar ka yadda kake, amma ka bari in ƙare rayuwata a gidan haya.
Abba, dan Allah kai haƙuri. Ban shaida ma haka domin in ɓata maka rai ba. Tunani na gani, na ga ci gaba da zaman ka a nan ɗin za ka fi samun sakewa fiye da can ɗin. To amma tun da ka nuna ka fi son ka je ka zauna can ɗin, babu damuwa. Yanzu zan ina so ko ya shiga sai a kwaso kayayyakin naka wanda ake ganin ba za su ɗauko ba, sai in zo daga baya da mota sai a ɗauka a kai can ɗin.
Kaga yau shekara 20 kenan muna gidan nan tunda muka baro Gwammaja, a sannan kuna firamare 4 kai da kanwa kamar gayya. Allah ci kanta gafarta mata.
Amin sun shekarun ne abu yanzu kamar ba wuya yanzu za su zo su wuce.
Gaskiya ne. Allah ya
Hello? Ka samu nasarar shawo kan nashi ne na janye ra'ayin shi akan dawowa gidan nan?
Eh, muna nan tare da shi a cikin mota yanzu, mun kusa karasowa.
What?
Eh, wani ɗakin na baya ba? Eh, shi eh an gyara dai ko? To alhamdulillah, ga mana zuwa. Yawa.
Ka san mun ta wani?
Eh, ka san mun
Ina kai ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
An gyara ɗakin ko?
Eh, na gyara tun ɗazu.
Yaran sana'a lafiya kalan lafiya. Ina ɗan wata ki kuma? Su dama ranar Lahadi ana yin karatu ne?
In karatu extra lesson ne.
Extra lesson. Okay.
Sai mu shiga daga ciki ko? Abba, sai dai ka yi haƙuri, ɗakin ne ba wani tsara shi aka yi ba saboda shi kaɗai ya rage mana a cikin gidan nan kuma wanda babu kowa a ciki.
To ai ba komai. Shi ma wannan ɗakin ai yayi, sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin summa. To Abba, ni zan shiga cikin gari yanzu. Saboda haka idan da akwai abin da kake da buƙata sai ka sanarwa da iyalin tawa a ciki.
To Kabir, kafin ka tafi zauna, ina son zan maka wani karatu wanda tun da nake a baya ban taɓa yi muku karatu irinsa ba. Kaga duniya nan jujjuyawa take, jujjuyawa take, yawmin laka wa yawmin alaika. Saboda juyin da take yi nema, kifin da yake rayuwa a cikin ruwa wata ran sai ya tsinci kansa a cikin soyayyen man kuli-kuli. Saboda haka duk abin da ya samu bawa a rayuwa to sai ya fawwala wa Ubangiji, hakan ce tafi masa. Saboda haka ni nan yayi mun wannan abin da kai mun, nagode, Allah ya saka da alheri a cikin mai.
Amin summa.
Nagode sosai, a yau na ɗakin yayi.
Sai na dawo.
To masha Allah.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a gunsu shine babbar riba ce ga mu.
Anti? Anti? Na'am? Anti, wallahi na ɗebo gaji, Allah ya sa da kin dafa abinci.
In ni baiwar ki ce, ai sai ki je ki ɗauki abincin ki ci. Ki ma tashi ki dafa indomie ki ci in za ki ci, in ba za ki ci ba ki zauna.
Anti? Tsaya na kamar ranki a ɓace ne, me yake faruwa?
Wannan lusarin mutumin ne ya je ya ɗauko baban shi ya da mana da shi cikin gidan nan.
Ya ɗauko baban shi kuma? A ina zai zauna to?
Yana ɗakin da mai aiki take zama idan ta zo nan, ina gyara mishi ya zauna.
Yanzu haka yana ciki?
Yana nan a ciki.
Ke ku anti, in ban da uncle, gaskiya uncle bai haɗu ba. Ya za a je ɗauko baban shi ya kawo shi cikin gidan nan? Wa ga mishan zamanin da ake zama da iyaye ne a cikin gida? Ai kamata ya kawai ya je kama mishi gida ko da na 100,000 ne ya mai da shi wajen. Amma ai nan da takura mana zai.
Bayan da ban yi da shi ba, na gaya mishi idan ya ɗauko mutumin ne ka cikin gidan nan takura za mu yi. In ban da sa ido ne zai zo ya zauna a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Kabir.
Na kuna?
Lafiya kalau.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah. Har ka fito kenan za a je ofis ne?
Wallahi ko abadan, ina ganin ma yanzu na yi lattin zuwa wurin aiki.
To Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Allah ya tsare.
Amin summa.
Amin.
Ya kwana.
Lafiya kalau.
Zan sauke Salma a makaranta, ni kuma zan wuce wurin aiki, sai da yamma za mu dawo. Akwai ruwan tea a flask da sauran kayan breakfast ɗin a kitchen idan ka tashi.
In san wannan shigar da kike yi da wannan mayafin da bai isa a kira shi mayafi ba, shiga irin ta a kori shari'a, da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abba, me aibin wannan shigar naka? Yawancin ɗaliban jami'a irin shigar su ne fa, sai ka je makarantar za ka gani. Abba, yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Ta ko dai duniya ta lalace, ko dai mutane sun lalace, bai kamata mutum ya wa kansa sartse ya cuci kansa da kansa ba.
Aziza, ke yaya ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ke ya kamata ki riƙa gaya mata gaskiya, kina ja mata kunne. Irin wannan shigar ba ta dace da shigar 'ya'yan gidan mutunci ba.
Ba ma abin da zai same ta in Allah ya yarda.
Anti, da Allah ki tashi mu tafi.
Ni ma ba haka nake fata ba. Ai yara kayanka ba zai taɓa zama soke mu raba ba.
Me yasa na gaya miki zama da mutumin nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne? Ni na san zaman da shi ba za a taɓa wanyewa lafiya ba.
Ke ma kika damu da shaki kula shi, ni ko kallo ma ishe ne yi.
Wallahi zama a dangin miji ko masifa, Allah dai ya raba mu da mutumin nan lafiya kawai.
Amin, zo mu shiga mu.
Daina kukan zuciya, zo mu jahidin kai ta biya. Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa.
Mun zo ko?
Kyau, ku zo mu shiga gidanmu, ko ruwa ne ku sha.
A'a. Ki ma kin san yanzu lokacin fara wasan ne. Hankali na yana can.
Kai dama ba wani baka son zuwa gidanmu ne, ai ka saba kullum muka zo sai ka kawo min excuses.
Ki haƙuri mu haɗu a makaranta. Ke abubuwa komai sai ki mai da shi wani abu.
Kaga bara mu je ɗin kai ko? Ai minti 5 a gaisa abu ko?
Ko? Mu je to.
Dai mu je ko?
Shi kenan.
Gabana shi ne ya ce mana mafi iyaye, mai binin su baya hawaye. Zo mai jahidi kar da ka janye, kai biyayya an gunsu iyaye har abada baka kuka ba, baka kuka ba. Zo mu ja, zo mu jahidi, zo mu je, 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 zo mu jahidi, zo mu je.
Wow.
Me zan kawo muku?
Ina ganin ruwa kawai kika mana ko?
A ba ruwa kawai.
Daga shi ba mu buƙatar kuma a gaskiya mu wata.
Shi kenan, bara in je kawo muku.
Abokina, sauran minti 10 a take wasa fa. Ya kamata mu hanzarta mu ba wajen nan fa.
Eh, sauran minti 10, amma bari mu dan kakata gaba a kyauta ba ko?
Wato ka abin da ba mamaki, wato yarinyar ta burge ni, tana da freedom a gida.
Gaskiya yarinya tana da yanci a gidansu.
Tana da freedom.
Gaskiya ne. Kai, wa kuka zo nema? Ina wuni? Tare da Salama muke. Salama ce ta ce ku shigo hannan. Eh, ita ce. Duk abin da kuke yi da ita a waje bai ishe ku ba sai kun biyo ta hannan. Ku tashi ku fita kuma noci. Ku tashi ku fita, ban kwata muku yanzu.
Abba, ya haka 'yan makarantar mu ne fa.
Saboda 'yan makarantar ku ne sai aka ce an ba su dama su shigo har gidan matan mutane. Kin ganan wajen yi miki kama da bariki ne ko ɗakin a shawo? Za ki ɗauko kowane shashasha ki shigo da shi cikin gidan. Kin ga kawai mu haɗa makaranta gobe.
Abdul, ku tsaya mana. Ku tsaya ku.
Eh, wannan ai wulakanci ne da cin mutunci. An nuna mana kenan ba mu isa ba mu da iko a cikin gidan nan. Salma kanwata ce kuma ni na kawo ta cikin gidan nan. In an ci mata mutunci kamar an ci min mutunci ne.
It's okay, it's okay, Aziza. Dan Allah, dan Allah, ku yi haƙuri. Dan Allah. In dai akan maganan nan ne, ni zan je in samu Abba da kaina.
Har in ina da iko nan gidana ne, wannan abun bai sake maimaita kansa ba. Dan Allah, dan Allah ki haƙuri, kin ji?
Abba, ka san al'amarin mata sai haƙuri. Mu yadda muka saba zama a cikin gidan nan, babu wani wanda yake musguna wani, sannan haka kuma babu wani wanda yake cin mutuncin wani. Muna zama ne a cikin gidan nan iyali guda, babu wani bari a cikinmu.
Na san duk maganin da kake gaya ba. Kana gaya mini saboda na yi wa mara kunyar kanwa mata ka faɗa. To bari in gaya maka. Ban yarda da rashin da'a ba. Mu tsaron ina zaune a gidan nan, Salma ba za ta ci gaba da yin fitsari a cikinsa ba. Idan za ta gyara, za mu zauna da ita. Idan ba za ta gyara ba, to ta tattara ta fi can gidansu, ta je can ta yi musu fitsari, amma ba a wannan gidan ba. Ka ji ko?
A'a Abba, idan kai haka matata Aziza za ta ga kamar ita aka ci wa mutunci. Wannan yarinyar kan wata ce ba, uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Dakta, dakta. Ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Kabir, ba haka sha'anin gudanar da iyali yake a cikin gida ba. A matsayinka ne mai gida, dole ne ya zama kana da murya wacce take da tasiri a cikin gidanka, wacce za ta sa a yi da wacce za ta hana kar a yi. Bai kamata ka bar gidanka sasakai ya zama kowa yana yin abin da ya ga dama a cikinsa ba.
Abba, mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da ba ne. Matan mu na yanzu sun je makaranta, sun yi karatu. Sun san mutuncin kansu, sun san 'yancin kansu. Don haka babu yadda za su yi sayar da irin wannan musgunan, Abba.
Yaro kenan. To bari in gaya maka. Shi sha'anin biyayyar mata da mijinta a wajen aure ba ilimi ba ne ko rashinsa. Matarka kowace ce ita, bai kamata a barta ta dinga yin duk abin da ta ga dama a cikin gida. Dole ne a hana ta abin da ya cancanta a hana ta. Dole ne kuma a sa ta abin da ya kamata ta yi ta yi shi. Wannan shine zaman aure.
Ni dai Abba, ni dai abin da nake so da kai, don Allah, don Annabi Abba, kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina. Domin nan gidansu ne, anan ka zo ka same su Abba. Abba, kai ko tamkar bako ne a wajensu.
Kar in sake sa bakina a cikin sha'anin iyalinka. Shikenan kai. Ba zan sake sa bakina akan abin duk da iyalinka za su yi tare da kanwata a cikin gidan nan ba. Tashi.
Abba, shi kake ɗauki wannan jarida ina ta neman ta tun ɗazu.
Ban sani ba.
Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar, ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah ‘yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima saƙo a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki saƙo ba, tunda ido ki ya fi san duba, zuciya ban ɗan wata baki ba, duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yadda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗan namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne mai kuka Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa shine ya ce bari zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya Street. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Don Allah ka yi haƙuri mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Don Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban sheɗaniya.
Burin Fatima.
Ya mai shari'a, so nake kotu ta sashi ya sake ni.
To ko kina da wani dalili?
Ina da shi.
Abin da yake nema a wurina gaskiya ba zai taɓa samuwa ba.
Zan iya amincewa da haka, amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ba zan sake ki ba.
Ina ka taɓa ganin haka? Ai wannan abin da ka yi ƙasƙanci ne akan kowace mace a duniya.
Tambari ba a buga ka a banza, kowa ya jika ya san akwai dalili. Labarin a bayyane yake, amma zaman gidan cikin takura da kadaici. Uzuri.
Wurin aikin mu ɗaya da ita. Dole za ta san abubuwa a kaina. Ba fitin yau muke tare da yarinyar nan ba. Ne dai?
Mai wannan.
Menene?
Kamar jan baki ko?
Kama ne? Ha'incin naka har ya kai ku je ku yi lalata da kai da Tima ta dawo ta saka maka tambarin da zaka zo gida ka nuna ma matarka.
Uzuri, shirin TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited. Ƙarshen rashin kunya. Budurwar ango a gidan amarya.
Assalamu alaikum. Amarya, in kina so ki kama mijinki da abinci, kika yi mishi tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, ki dora mai man shanu, kina mishi bibita, yanzu zai manta da
Uzuri, daji bai gama cin wuta ba, ba yau fara barka. Idan kana da gaskiya ko a gidanku a gina kotu.
Ya kamata ki san cewa da ba na son ki ba zan aure ki ba.
Kin ji abin da mijin ke ce?
Baya bani haƙƙina na aure.
Gaskiya ne ya mishi. Me yasa ba za ki sake ta ba?
Shi ma sakin ba zan iya yin sa ba.
Ko me dalili?
Ina son ta matuƙar so.
Kunya tana cikin soyayya, shi kuma yin zagi gidansu ba tarbiyya. Mai cuta kuwa ya manta akwai sakayya, mai haƙuri ke da ribar zama na duniya. Ko cikin soyayya sai da kyawun niyya, sannan riba za ta samu ayyo murna.
Mafarki ne ko da gaske kai ne zaɓi, idan haka ne ba da babu sauran dami, sai dai kai na tsayar a zuciya ta hubbi, idan na rasa babu mai maye mini gurbi, na yi neman zaɓi addu'a gun rabbi, ya zaɓa mini kai hakan ya sa ni murna.
Uzuri, labarin Adam A. Zango, tsarawan Nasiru Gwangwazo. Uzuri, shiryawa Tahir Aitai.
Duk matakin da za ku ɗauka, ɗauka a kansa.
Allah ma Maryam, mijinki yana son ki ko ba ya son ki?
Yana son na.
Uzuri, umarnin Falal A. Uzuri yana nan tafi.
Anti dama aure ta sani ban sani ba.
Ah, ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata, ko ki samu mai ci miki mutunci.
Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba.
Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi.
Kwarai da gaske.
Maza ke ba su da mutunci. To ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu.
Ke ban sha ja miki kunne ba? Duk sanda kike ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɓe ko kina ji ko ina waya ko wani abu.
Ni fa matarka ce. Kamata yayi kai amfani da ƙwaƙwalwar kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke.
Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsufa da yatsunsa. A ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe, amma bayan wata 2 kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace.
Kali ka taimaka ka kai na asibiti, wallahi mutuwa zan yi.
Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayenki suke, ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu, lokaci kawai muke jira.
Mutuncin mace. Mutuncin mace.
Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyamar sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shaƙatawa honeymoon mu je garin Turai.
Kai ne farin ciki na, sanyin idanuwa na.
A zaman mani da ke matsayin matata ba ki fatan rai.
Mutuncin mace.
Dalin.
Na gaya miki kar ki ƙara kira da wannan suna. Suna na Khalid.
Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa musamman ma daga wajen mijinta.
Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka ba mu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai.
Zaratan 'yan wasa Adam A. Zango, Zaharaddin Sani, Rabi Rikadawa, Fati Washa, Fati Indimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu.
Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni.
Me kenan?
Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba. To ko ya miki babban ƙarya bari ki jin gaya ni. Ƙarewa budurwa da yake da shi, mata yake da shi, sai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki.
Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni? Na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci.
Kakka kuskura ka zage ta, kina zama da kaddara.
Da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena.
Co-producer Musa A. Rashid, shiryawa Alin Jima, Mutuncin Mace.
Malam, me ya haɗa ka da matata? Ya za ka zo ku tare mana hanya? Na tsaya a hanya, me ya haɗa ka da matata? To na rantsi da Allah ya kwanan ka ya ƙare.
Shirin kamfanin Sharif Studios. Mataimakin darekta Babangida Sa'idu, ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin Mace.
Barka da zuwa.
Ba zan amsa ba, ai ba kun.
Na san dama dole za ki fushi da ni. Amma idan kika saurare ni, na shaida miki dalilin da yasa na ce mu haɗa nan wurin, to tabbas za ki min uzuri kuma ki fahimce ni.
Babu wani uzuri da zan maka. Ko ma me kake so, ai kamata ya ka zo gidanmu yadda muka saba ko?
Iya laifin kenan da na aikata na ƙin zuwa gidanku?
Yashi.
To a yi min afuwa, na amshi laifina.
Wai me yasa kake so mu haɗa nan wurin?
Saboda maganar ta nan ɗin ce ba wadda ya kamata mu haɗa a gida mu tattauna ba.
Wace magana?
Jamila, ina so ki san wani abu guda. Ina so ki gane cewa wannan rayuwa ta wannan duniyar ba mai ɗorewa ba ce. Sannan duk yadda kika kai da shakuwa da mutum, wata rana kwatsam kina zaune, wani abu zai zo ya raba ku da shi.
Dakata Mujahid. Ba sai ka tsaya kana kame kame, me kake nufi? Haka sanda zaka tafi attachment na wata 6 a wani kasa da irin waɗannan kalaman ka zo mu. Wata tafiyan ce kuma ta taso?
Kintacenki ya nuna miki gaskiya. Sai dai wannan tafiyar ta wannan karon ba ta nan kusa ba ce. Mai nisa ce. Kuma na san haka abin ya zo miki kema a bazata, kamar yadda ni ma ya zo min a bazata.
Mujahid, ka daina sanyaya min zuciyata da irin waɗannan maganganun naka. Saboda zuciyata ba ta karɓi sako daga gunka idan na ban kwana ne.
Ni ma na san haka, shi yasa na dage mu haɗa a nan ɗin. Domin dage wajen sanyaya zuciyarki har sai kin haƙura.
Har ya san mu.
Jamila, sanin kanki ne cewa ni maraya ne. Na tashi a hannun abokin mahaifina ne. Kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu a ƙarƙashin kulawarsa nake. Ya yi min duk abin da uba ya kamata a ce ya yi wa ɗansa. Ba shi da wani buri da ya wuce kyautata mana da ni da ɗansa Kabiru. Kwatsam, muna zaune ya zo mana da wani batu akan yana so mu ci gaba da karatunmu na boko. Kuma shi da kansa ya zaɓa wa kowa ƙasar da ya kamata ya je karatunsa. Ni ya zaɓa min ƙasar Philippines, shi kuma Kabiru ya tura shi Malaysia. Dukanmu za mu ci gaba da karatunmu na digiri ne.
Mujahid, sanin kanka ne iyayena sun bani izinin in fito da miji tuntuni. Kai na tsaya jira, shi yasa har yanzu ban yi aure ba. Iyayena suna tunanin za ka turo magabatanka saboda a zauna a yi maganar auren. Yanzu kuma ka zo min da wata magana wai za ka yi tafiya. Ta ina zan tunkare su in je in faɗa musu wannan magana? So kake in kare share zaman jiranka kamar yadda ka yi tafiya kwanakin baya in sake zauna in jira ka sai ka kammala karatunka sannan ka zo mu yi aure? Zan iya zuwa in faɗa musu wannan magana.
Ni ma na san ba za su yarda ba. Shi yasa na zaɓa mana mafita mai sauƙi kuma mai wahala. Ki baiwa wani dama a cikin samarinki ya fito ku yi aure. Saboda kar ki tauye wa rayuwarki hakkinta wajen ganin lalle sai kin haɗa da tawa.
A ganin ka wannan ita ce mafita mai sauƙi?
Ni ma na sani ba mafita bace mai sauƙi. Saboda babu yadda za a yi mutum yana son mutum har na tsawon kimanin shekara 3 kana tare da abin da kake so, kwatsam ka zo ka ce mata ta haƙura ta auri wani. Na sani cewa wannan mafita ne mai matuƙar wahala, amma ita kaɗai ce mafitar mu ne da ke.
A ganin ka wannan ita ce mafita mai sauƙi? To idan rabuwar abu mai sauƙi ne a gun ni kuma babu abin da ya kai shi tsanani a gona.
Na sani, ni ma haka abin ya zo min. Ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki miji na gari.
Shikenan. Na karɓi wannan mafitan, amma cikin damuwa da takaicin ba zan auri wanda nake so ba.
Ni ma haka abin ya zo. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Babban burina shine ga kun zama manyan mutane a duniya. Shi yasa bana shayin ganin na kashe muku komai na rayuwa. Fata na ga kun zama abin alfahari a ko'ina a duniya. Wannan shine burina.
Gaskiya ne Abba. Amma gaskiya ɗawainiyar da kake yi a kanmu Abba ta yi yawa. Abba, dukkanin abin da ka tara tun daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu duk ka ƙara da shi a kanmu. Ina ganin da ka yi shawara da mutum farko da ba kashe waɗannan kuɗaɗen ba, don kawai za ka biya mana kuɗi mu ci gaba da karatu a Turai. Ina gani kamar Abba iya haka ma idan ka bar mu ai ba tsere mana ba. Ko ba haka ba Kabir?
Gaskiya ne Abba. Da kawai ka bar mu Abba. Idan da akwai abin da muke so mu ƙara, ai sai mu ƙara da kanmu. Amma a ce mu barka ka ƙara da komai akan mu, gaskiya Abba ina ganin haka kaman bai yi ba.
Kabir, abin da nake ta gaya muku kullum shine bani da burin in mutu in bar muku wani abu a duniya wanda ya wuce wannan karatu. Abin da nake buri dai shine Allah isa wannan karatu da za ku je ku yi ya zame muku amfani a duniyar ku kuma ya zame muku amfani a lahirar ku.
To Abba, yanzu idan muka tafi muka barka, haka za ka ci gaba da zama kai kaɗai? Tun fa bayan rasuwan Umma Abba aka yi da kai ƙara aure kake. To gashi kuma mu yanzu tafiya za mu yi barka.
Allah ya ji kan Karimatu.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta mata. Kun san shi aure nufin Allah ne. Amma tun lokacin da mahaifiyarku ta faɗi ta rasu, to a sararin duniya ban ga matar da za ta rufe min gurbinta ba. Sai dai da yake shi aure lokaci ne kuma rabo ne, watakila ko Allah ya sa wata ran ku ga na sake yin auren. Amma yanzu kan ba wannan nufin.
To Allah ya nuna mana lokaci Abba. Me yasa kike son gani na?
Na ɗauka abu mai sauƙi ne rabuwa da kai. Na yi zuciyata ta amince da wani, amma ina ta kasa. Don haka mafitarka ba karɓaɓɓiya ba ce a gona.
Za ki iya nema mana wani mafitan ne banda wannan?
Eh, zan jira ka. Duk daɗewar da za ka yi a can zan jira ka har ka dawo.
Ni ma tuntuni na yi tunani akan wannan mafitar. Furtawa ne kawai ban yi ba. Dalilin da ya sa ban furta ba kuma, ba na so ki kalle ni a matsayin mutum mai son kansa da yawa.
Ba zan taɓa maka ganin haka ba. Shekara nawa ma kace za ka yi a can?
Shekara 3. Sai dai kin san mu masu ƙaramin ƙarfi ne. Ko hutu aka ba mu babu dama mu dawo gida.
Saboda dawowa gida ma wani kashe kuɗin ne, don haka za mu zauna a can har sai mun gama wannan shekarun duka.
Ba komai. Zan yi haƙurin rashin ganin ka na shekara 3. Amma ba zan iya haƙura ganin ka na har abada.
Kin samo mana mafita mai kyau. Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Dama lokacin da ka kira ni Abba ba mu tashi daga aiki ba ne, shi yasa ka ga ban zo akan lokaci. Abba, wannan ai takardar sallama ce daga aiki. Dama har lokacin sallaman ka daga aiki yayi ne?
Lokacin bari na aiki yayi tun wata 4 da suka wuce. Saboda ban rubuta ritayar da kaina ba ne. Shine suka rubuto suka aiko mu har gida.
Amma Abba, ka taimaka wajen haɓaka bankin. To, ni ina ganin ya kamata da a ce bankin nan sun ƙara maka lokaci. To amma Abba, kana ganin barin bankin nan da za ka yi ba zai iya haifar musu wani gibi daga harkokinsu na bankin nan ba?
Kabir, shi daman lamarin aiki haka ya gada. Babu wata kujera da wani ma'aikaci zai tabbata a kanta. Dole ne ya gusa ya bar wani. Domin in babu tsufa akwai mutuwa. Ni dai inda nake wa Allah godiya shine na fara aiki na lafiya, na gama lafiya. Kawai za mu zuba idanu mu saurari 'yan baya mu ga yadda za ta kare musu.
To, Allah ya sa haka shi ya fara kai.
Amin. To dama na kiran ka ne kawai da mu don ka san halin da ake ciki.
Babu komai Abba. Yanzu daga nan ɗin zan koma can.
To ba ni.
Buri na kukan zuciya.
Alhaji, barka dai. Yawa, kun lafiya?
Alhamdulillah.
Alhaji ne ya ce yana son ganin ka.
Yana ina?
Yana can sabon gidansa da ake gina, yana ƙofar gidan yana jira.
To, ka je ka ci musu ga nan na zo.
Salamu alaikum. Alhaji Abba, ina gajiya. Ki da lafiya, ya aiki ya jama'a. To, Alhaji Abba, ka san fa Hausawa sun ce dama sabo da kaza baya hana yanka ta. Ko ba haka ba? Kasancewar ka daɗe a gidan nan da kake zaune sama da shekara 20. Amma duk lokacin da aka ce shekara ta zo ƙarshe kwana ɗaya biyu ta cika, ka aiko da kuɗin nan. Amma yau gashi wata 3 babu aike babu saƙo kuma baka zo da kanka ba. Alhaji.
Alhaji Rabi'u, da Allah kai haƙuri. Yau wata na guda kenan da barin aiki. Subhanallah. Amma insha Allah akwai wasu kuɗi da nake sa ran za su shigo hannuna. Suna shigowa hannuna insha Allah zan zo in danka maka.
A'a, wato Alhaji Abba, ban tare numfashinka ba. Gaskiya kuɗin nan idan ba za su tari samu ba yau zuwa gobe, to gaskiya Alhaji ya bani izini fa gwara ka ɗebe kayanka kawai.
A gaskiya kuɗin nan ba za su samu ba a ɗan ƙanƙanin lokacin da aka iya ba mu. Sai dai amma ba zan ga laifinka ba. Saboda kai ma na san ba a san ranka ba ne kuma babu yadda za ka yi. Sai dai ma in ce maka ina yin godiya da irin karramci da martaba wadda aka yi min tsawon shekaru 20 da suka gabata. Allah ya saka da alheri Alhaji Rabi.
Amin. To amma Alhaji wani abin ta'ajibi. Yanzu shekara ɗaya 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 da kai 35, amma a ce baka mallaki ko da taki guda na fili ba balle ka gina gida. Kai kuma kake yi? Ga ka babban ma'aikaci.
Alhaji Rabi, tabbas ni tsohon ma'aikaci ne. Amma duk abin da na samu a wajen aiki ina sarrafar da shi ne a wajen biyan bukatun iyali. Duk da cewa ɗana ƙwaya ɗaya nake, Sai ɗan amini na wanda ya rasu aka bani riƙonsa a hannuna, wanda har yanzu yana ƙasashen waje, sun riƙe shi bai dawo ba.
To shi Kabirin yana ina yanzu?
Kabir yanzu ya samu aiki a kamfanin wuta.
To.
Yanzu haka Kabir shine general manager na kamfanin wuta da yake cikin birni da kewaye gaba ke.
To ba ai kai dan gata ne ba shi. To me zai hana ba za ka tashi ka koma gidansa ba?
To ai ma haka ne tunani lokacin da kake ce min in tashi, don haka ban ji damuwa ba kuma na amsa maka.
To alhamdulillah, ya kai ga ake so. To alhamdulillah, mu ma Allah ya sa ƴaƴan namu su taso mu riƙa cin gajiyar su.
Allah ya sa haka.
Amin amin.
Kuma yadda za a yi insha Allah goban kamar yadda alhajin ya faɗa. Ko jibin. Kai gobe ma insha Allah. Da Kabir ya zo mun kwashe kaya mun koma gidansa. Zan kawo mu kullun gidan.
Allah sarki, to ayi haƙuri ba madalla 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 madalla.
ba Nagode.
Yawwa.
Kabir, ɗazu Alhaji Rabiu ya turo shi ne. Da na je sai yake mun maganar kuɗin haya. Tunda dama a irin wannan lokacin da duk shekara nake zuwa in kai masa kuɗin hayarsa. Sai ne la'akari da shekaru na sun yi nisa, tsufa ya sake daren mu, sannan kuma yanzu bana yin aiki. Sai na yanke shawarar cewa zan dawo gidanka. Tunda yanzu ƙarfina ya ƙare, kuma na gaji da zama kaɗaicin nan da nake yi. Tunda Allah ya wa mahaifiyar rasuwa, ban samu dama ko lokaci ko wacce ta dace da ni mai da gurbinta.